To yanzu za mu fara ɗaukar misalai na functions. Misali na farko, gashi mun ce add numbers, wato shi zai yi adding ɗin lambobi ne wanda zai ba da wasu sakamako, kuma ga yadda tsarinsa yake. Za mu yi running ɗinsa, sai kuma mu ga abin da zai bamu. Na farko mun ce tarawa, sai kuma ga function a da b. Sai ga sakamako a plus b, sai return sakamako. Sai nan kuma muka ce add numbers 5 da 6, wato abin da muke nufi wannan 5 ɗin ita ce a, wannan 10 ɗin ita ce b. To yanzu bari mu run wannan, sai mu ga yadda zai kasance. To kun ga yanzu mun yi wannan, amma kuma sai ya ba mu error. Abin da ya sa muke sa error, saboda shi idan aka sa komai babu error lokacin da kake koyon abu, idan error ya zo sai ka rasa yadda za ka yi. To yanzu ga shi mun zo nan mun ce tarawa sakamako, mun ce a yi returning ɗin sakamako, a nan kuma mun ce add numbers. Sai error ya zo. Yanzu error ya yi da abubuwan da muke buƙata ya sa a nan. To amma matsalar duk wa'innan abubuwan gashi ya executing ɗinsu babu matsala. Amma sai ya ce akwai error. Error ɗin kuma ya faɗi inda yake, ya faɗi a add numbers 5 6 ne, wato wannan layin kenan. To me error yake nufi? Sai ya ce could not find function add numbers. Bai samu wani function mai suna add numbers ba. To don haka yanzu abin da za mu yi shine wannan function ɗin da muka ce tarawa, bari mu ɗauko shi mu canja wa add numbers suna ya zama shi ma tarawa, sai mu ƙara running mu gani. To yanzu mun ba wannan suna tarawa, wannan shi ya ɗauki A da B, a nan kuma mun ce A da B ɗin nasa su zama 5 da 6. To bari mu ga ko zai yi. Bari mu ƙara copying ɗinsa, sai mu ƙara mu yi highlighting ɗinsa, sai kuma mu yi running. Yanzu da muka yi running, kun ga ya yi, ya kuma ba da 15. Abin da ya sa bai yi ba, a nan ya yi executing ɗin code ɗin gaba ɗayansu, kuma ya fidda har sakamako da komai. To amma ba mu gaya masa kuma shi wannan A da B ɗin da suke nan a matsayin me ba, tunda mun ce ya adding ɗinsu, ya tara su. To dole sai mun gaya masa to me da me zai tara. Yanzu a nan idan muka zo muka ce tarawa ɗin nan is equal to 5 plus 11, sakamakon zai canza daga 15 sai koma 16 kenan. Shi ma bari mu running a lokacin da muka ƙara guda ɗaya ɗin. Wannan output 15 ɗin na sa ne a matsayin comment, kamar yadda na faɗa a baya, muna sa comment saboda idan kana rubuta code a sabon yi, ya kamata ka samu wani abu da zai riƙa tunasashe ka. Duk lokacin da ka ga wata code, kana da comment a gefe wanda yake bayanin abin da take nufi. Idan mutum ya riga ya ƙware, kansa ya kama, zuwa gaba baya buƙatar comment ɗin koyaushe. To amma ni kuma ina ba da shawarar ka tuna cewa akwai yiwuwar bayan ka rubuta wannan code ɗin, musamman idan wasu kai wa system ɗin, ka zo ka mutu ka bar duniya, ko rashin lafiya ta same ka yadda ba za ka iya yi ba, ko wani abu. Ko kuma ma ka tura wani ya taimaka maka. To in ka tura ya zama da akwai comment, duk wanda zai amfani da code ɗin ba tare da kana nan ba, in dai ya san abin da yake yi, ba abin da zai gagare shi, saboda ya san kowane layi ga abin da yake nufi. To ina fatan mun fahimta. Bari mu mai da shi 10 ɗinmu, tunda mun ce output ɗin 15 ne, kar mu canja wani ya zo ya dawo daga baya zai bibici code ɗinsa ya ga 5 da 10, ya ga 5 da 11 kuma ga output 15, sai ya ta yawo yana neman ya aka yi. Wannan kun ga misali ne na function simple kenan. Dama a duka misalanmu, in ba ku manta ba, muna farawa da mafi sauƙi, sai na gaba mu ɗan ƙara kaɗan, na gaba mu ɗan ƙara kaɗan, to mun gama da shi.
To, misali na biyu na function, shi za mu yi amfani da shi ne mu yi converting meter zuwa feet. Misali, mita 1 taku nawa ce? Mita 10 taku nawa ce? A duk lokacin da muke so a cikin code ɗinmu, ƙila muna gina wani system wanda yake amfani da meters, amma kuma muna so ya riƙa fassara su zuwa feet ko zuwa millimeters ko zuwa kilometers ko zuwa duk abin da muke so, ko degree Celsius zuwa Fahrenheit, ko me kake so za ka iya sawa, sai kuma ka faɗi to ita duk mita 1 a matsayin ƙafa nawa take. To kun ga a nan wajen sai muka kawo comment wanda muka ce abin da za mu yi a nan shine define a function to convert meters to feet. To ga code ɗin nan. Don a tuna, a yi sauƙin tunawa a gane, sai muka yi masa suna meters to feet. Shi sunan function ɗin kenan. Kun ga wannan meters to feet ɗin a nan da muka tashi ma sai muka ce meters to feet. To dole duk inda kake kiran function ɗinka wanda ka bayyana abin da kake so da kuma ka faɗi value da kake so ya amfani da shi ya running, to dole sai ka kira su da suna iri ɗaya. Kamar yadda a can muka samu tarawa da muka sa add to function bai ba, sai da muka samu tarawa a nan da kuma tarawa a nan. To yanzu function ɗin mun ce meters, meters zai ɗauka. To amma me muke so kuma yawa mita? Argument ɗinmu ƙwaya ɗaya ne kenan, shine mita, ko kuma parameter ɗinmu ƙwaya ɗaya ce, ita ce mita. To me muke so system yi wa mita? Ya riƙa multiplying ɗin mita ɗin by 3.28. Na yi googling ne kawai, na tambayi mita 1 ƙafa nawa ce, sai Google ya bani. To don haka sai na sa to duk sanda muka kira feet ya yi processing ɗin meters sau 3.28084. To don haka tun daga meters nan, duk abin da aka shigar a meters a yi multiplying ɗinsa sau wannan adadin. To duk sanda muka tashi shigar da meters ɗin mu kuma nan ai za mu zo mu sa meters ɗin. Daga mun sa, to shine sai ya mana wannan calculation ɗin, sai kuma ya returning ɗin result ya ba mu. Bari mu yi running ɗinsa. Za mu ɗauka daga nan, tunda nan shine farkon code ɗinmu, za mu zo har nan sai mu yi running. Idan muka yi running, abin da muke so bisa lissafin da muka yi, muka ce mita 1 is 3.2 feet ko 3.3 feet approximately. To idan yanzu muka ce mita 10, mita 10 nawa ce? Ya zama 32 feet kenan. To yanzu idan muka ce nawa ne mita 55? Idan muka yi running za mu ga mita 55 ƙafa nawa yake kasancewa. Kun ga mita 55 ya zama ƙafa 180.4. Kada ku damu da wannan abin da yake ƙasa ɗin, comment ne wanda muka riga muka gina shi bisa idan mita 10 aka sa ga sakamakon da zai bayar. Za mu mai da shi mita 10 saboda gudun confusion. Sai kuma function na gaba. A wannan function ɗin kuma, wato mun sa shi ne yadda zai riƙa gaisar da customer. Muka ce this function greets the user. If no name is given, it uses customer. Shi function ɗin nan zai riƙa gaida wanda yake amfani da system ɗin ne. Idan kuma ba a sa masa kowane suna na wanda yake amfani da system ɗin ba, to zai kira mutum a matsayin customer. Don haka a nan sai muka ce ga sunan function ɗinmu greet, ya gaisuwa. Gaisuwar shine function, a cikin function sai muka ce name is equal to customer. Har yanzu wannan duka argument ɗaya ne. Wannan name kenan muke da shi, amma name ɗin kuma yana da suna, sunansa customer. That is a lokacin da babu wani suna da aka bashi. To na biyu sai muka ce to za a sa barka da zuwa customer. Sai muka ce to ya returning ɗin message. Abin da zai returning na message shine barka da zuwa customer. Wannan idan ba a bashi kowane suna ba kenan.
Idan muka ce greet kawai ba tare da ba da kowane suna a cikin greet ba, to zai kira shi ne sai ce masa barka da zuwa customer. Amma idan muka ce greet Amina, greet Hadiza, greet Kallamu, to zai ce barka da zuwa Kallamu, barka da zuwa Amina, barka da zuwa Hadiza. Don haka yanzu bari mu yi running ɗinsa tare da greet kawai ba tare da suna ba. Sai mu running: error in greet, object customer not found. Bari ku ga abin da ya faru. Inda error yake a nan wurin, ba a nan wurin ya kamata mu sa sunan customer ba, name ya kamata mu sa. Sai dai wace barka da zuwa name. To yanzu idan muka ce barka da zuwa name, zai ɗauko wannan name ɗin, saboda name is equal to customer. Idan muka kira customer, ai mun kira output na name ne. To bari mu ce barka da zuwa name. Kamar yadda a baya mun yi a is equal to 5, b is equal to 10, sai mu kira b, sai mu kira a instead of 5 and 10. Bari mu ƙara running mu ga sakamakon da zai bamu. To kun ga yanzu ya fitar. Mun riga mun ce name is equal to customer, sai muka ce barka da zuwa name, sai ce barka da zuwa customer. Tunda mun riga mun yi bayani cewa name ɗin shine customer. To amma wannan a yanayi ne na idan ba mu bashi suna ba. Idan mun bashi suna, to zai ce barka da zuwa wancan suna. Don haka yanzu bari mu dawo nan mu ce greet Amina, bari mu sa Amina a cikin nan. A da mun bar nan wurin ba komai, sai ya ce customer. Yanzu mun sa Amina, bari mu ga me zai bayar. Kun ga ya ce barka da zuwa Amina. To dama shi function ne wanda zai gaisuwa, kuma ga abin da yi. Don haka kenan idan a cikin R code ɗinmu akwai wannan, a duk lokacin da system ɗinmu ya karɓi suna, zai gaishe da wane ne ya zo tare da sunansa daidai wa daida, ba tare da ya amfani da sunan wani ba. Idan kuma ba ba sunan ba, zai ce maka to barka da zuwa customer. To yanzu tunda muna da greet Amina a nan ƙasa, yanzu bari mu goge shi a nan, ta yadda in kun sa a code ɗinku zuwa gaba a kowane lokaci za ku iya gwada kowane misali daga cikinsu. To wannan a taƙaice game da function kenan, sai kuma lecture ta gaba insha Allah.